Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatuhu. Muna muku maraba da zuwa wannan tasha mai albarka na Ishara TV Arewa. Da farko, in wannan ne farkon shigowanka wannan channel mai albarka, don Allah ka danna mana subscribing, ka yi liking na bidiyon nan, ka yi sharing zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki. Za ku saurari ra'ayoyin malamai kimanin guda uku kamar Dr. Ahmad Gumi da kuma Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna da kuma Sheikh Yusuf Musa Asadus Sunnah game da yaƙin Iran da Isra'ila. Ai saurare lafiya.
Ta matsalar Iran da Isra'ila, duk wanda ya sani ya san ban son Iran. Haka ne, har yanzu ban son su, ban canja ba. Duk wanda ya sani ya san ban son ɗan Shi'a, har yanzu haka nake, ban canja ba. Babu ran da zan so ɗan Shi'a sai ran da ɗan Shi'a ya daina zagin Abubakar. Matuƙar ɗan Shi'a na zagin Abubakar da Umar da Ummuna Aisha, wallahi azim ba na son Allah ya sa mun son shi. Kun lura da ni? Wannan ita ce aƙida. Wannan ita ce aƙida. Amma yaƙin da ake tsakanin Isra'ila da Iran, ina goyon bayan Iran, Allah ka ba su nasara. Dalili, su aka tsokana ba su suka tsokana ba, na ɗaya kenan. Ko ba haka kai ba? To ko wanda yayi fara neman faɗa, Annabi ya ce albadi azlam, wanda ya fara shine mafi zalunci. Sannan Isra'ila ƙasa ce da ta daɗe tana cutar da musulmin duniya. Haka ne? To yadda Isra'ila take cutar da musulmin duniya, tana cutar da Falasɗinawa, yau Allah ya gama ta daga monta. Don haka wallahi har a cikin sallah ina yin addu'a, Allah ka ba Iran nasara. Idan suka murƙushe Isra'ila, sai mu dawo mu faɗa da su akan zagin Abubakar. Ai faɗan bai ƙare ba, namu akwai na gida wallahi. Ai faɗan sai an yi shi. Don mu sharaɗi ne a addini, ba yadda za ka iya cire Abubakar jikin Annabi. Kai Allah bai yadda ba sai da ya haɗa musu makwanci wuri ɗaya. Sai dai in ba za ka hajji ba, in dai za ka ziyarci Annabi, ka ziyarci Abubakar ka gama. In za ka ziyarci Annabi, ka ziyarci Umar ka gama. Allah bai yadda ba, a raye suna tare, a mace ma suna tare. Abubakar na manzan Allah, Aisha ta manzan Allah. Allah bai karɓi rayuwar Annabi ba sai a jikin Aisha a rungume. Sha'a man sha'a wa aba man aba. Yaƙin da ake yi, muna roƙon Allah ya ba Iran nasara ta dagargaza Isra'ila. Allah ya ba Iran nasara ta kauda Isra'ila daga doron ƙasa. A fara rage wancan mugun iri, in ya so nan ma dawo mu ga yadda za a yi. An lura? Amma ba ni son ɗan Shi'a, kuma ba ran da zan so shi. Ƙiyayya ta da shi ta ɗauko ne daga ƙin aminan Annabi. Wanda ke ƙin almajiran Annabi, ni fa ba ni son shi. Kuma kar ma ka mun bayani, dan ba zan gane ba, kuma ba zan yadda ba, kuma ba zan bari ba. In dai akan wannan ne, sai dai mu raba masallaci, mu raba komai ma kai mu raba. Amma haka nake. Yawwa, yadda ba sa son Abubakar, haka ba na son su. Amma wannan abin da ake yi, Allah ya ba su nasara su murƙushe waɗancan. Allah ya sa an gane karatu. Matsayinmu kenan. An daɗe wai mai ce matsayata, Allah ya ba Iran nasara. Allah ka ba Iran nasara. Allah ka ba su nasara. Kamar yadda mun sha faɗa, da za a samu manyan ƙasashe kamar guda 5 zuwa 6 na musulmi sa haɗa kai, za a iya murƙushe kafiran duniya. Irin Pakistan, irin Afghanistan da Iran, irin Iraki da Turkiya da sauransu. Ita Saudiya da wuya ta iya faɗa. Wani yana cewa me yasa Saudiya ba ta iya yin abin da sauran ƙasashe za su. Ka fahimci siyasar duniya. Saudiya ita ce uwa ga ƙasashen musulmi. Idan yau Saudiya ta kai ma wata ƙasa hari, wannan ƙasar za ta harbo wa Saudiya harbi. Haka ne ko ba haka ba? Harbin zai faɗo har haramin Allah. Haka ne ko ba haka ba?
Idan aka harbi harami, yaƙin duniya ya tashi ko bai tashi ba? Shi yasa babba ana Bahaushe ne ce babba baya faɗa. Ba wai ba za su iya faɗan ba ne, ba zai yiwu gare su ba ne. Ka zama mai fahimta. Yau idan Saudiya ta kai ma wata ƙasa farmaki, waccan ƙasar ita ma za ta yi mai, za ta maido da farmaki. Ina zai faɗa? Cikin harami. Yau a ce maka ga wasu mutane sun kai ma Saudiya hari, Turkiya ba za ta ba su ba, Pakistan ba za ta ba su ba, irin su mai abin na kasancan Indonesia da manyan ƙasashen musulmi wallahi ba su bari. Kenan yaƙin duniya ya me ya tashi. To duk abin da za ka yi karkata da yaƙin duniya, ka yi iya ƙoƙarinka, sai dai in ta gagara, in yaƙin duniyan ya zo yi za a yi, amma in bai zo ba a yi haƙuri. Amma Saudiya ba ta iya yin abin da kai kake tunani, domin ita uwa ce. Sai ka ga musulmin da suka zo, wani mutum ma baka taɓa ganin irin shi ba, in ma ba abin nan sai ka ce anya wannan musulmi ne, kuma musulmin ne, gani yake ma ya fi ka musuluncin, kuma gashi halittu kala-kala, kuma kowa musulmi ne, kuma kowa yana ganin ya cancanta, shi ma ya fi ka cancanta. Don haka wanda yake tsammanin Saudiya ta faɗa, ya ma gyara zuciyar shi, ba faɗan da Saudiya za ta yi. Allah ka ba mu iko mu gane. Abin da ya sa muke muku wannan bayanan, wannan darasin da kuka gani ina yi, darasin tarbiyya, wato komi ya shafa addini da rayuwa. An lura ko? Addini da rayuwa. Shi yasa in aka zo muke muku bayani. Ran da kuka taimaka mun kuka mai da ni fiqhu, wallahi duk kun huta shi ne. Bai karatun sallah da jana'iza mu tashi, duk an huta. Amma ma da za a yi karatun tarbiyya, to sai mun taɓa maka me ke faruwa a duniya. Bai yiwuwa kawai dan ina faɗa da Iran ko ina gaba da Shi'a sai in rufe ido in ce Allah ya taimaki Yahudawa a kansu, wallahi bai yiwuwa. Kuma ko kamawa yayi in taya su yaƙin ayi, wallahi zan taya su. Yawwa, a gamo wancan ƙaramin, a gamo na waje a zuwa na gida. A ƙware kuwa, ai faɗa mai muni shine faɗan cikin gida, ko ba haka ba? Wanda kana gani na ina ganin ka. Allah ka gyara zuciyarmu. Allah kar ka sa ko cikin zuri'anmu, Allah kar ka ba mu mai zagin Abubakar. Ya Allah, ko cikin zuri'anmu, Allah kar ka ba mu mai kin Umar. Ya Allah, ko a zuri'anmu ko ba mu da rai, Allah kar ka sa mana mutum ɗaya mai kyamar ummuna Aisha. Muna yawa laifi ne shi ma babba. Allah ka gyara zuciyarmu.
A wancan lokacin, duk mutumin da ya san ababen da ke faruwa tsakanin ƙasashe da ƙungiyoyi a wancan lokacin wanda suke zagaye da Isra'ila, na farko akwai Hamas ita kanta, wanda Iran ɗin tana taimaka mata. Akwai Hezbollah tana Lebanon, kowa ya san cewa tana da alaƙa da su, wanda shugabanta shine Hassan Nasrallah. Sannan akwai Husi wanda suke Yaman. Sannan akwai gwamnatin Bashar al-Assad kafin waɗannan su zo su juyin mulki. Sannan akwai ita kanta Iraki. A tare da haka, a wannan lokacin da na yi waccan magana, na faɗa na ce ba da gaske suke yi ba. Dala idan muna tare da kai, Malam Shaibu, sai wani ya kwaɗa mamari, kuma na kai na fi ka ƙarfi, zan iya tashi in tare rigima. Dala daidai ne in bari ya ta kifa mamari sai ran da ya gama da kai tukunna, sannan in bashi ya taho kaina, sannan in ce lokacin to tun da ya gama da kai ya zo kaina, yanzu ya zama wajibi in tashi in kare kaina? Ko san da ya mare ka ya fi ka ƙarfi, zan iya tare rigiman, ya kamata in tashi in shiga ma rigima lokacin ya kamata. To a wannan lokacin aka kashe Hassan Nasrallah bayan hare-haren da ta kai a Lebanon. A wannan lokacin shugaban Hamas, wannan Ismaila Haniya, da wasu daga cikin shugabanninta aka kashe su. Based on abin da ke faruwa a abin da muka ganar wa idanmu, wanda abin da masana suke faɗa, daga sanda aka fara rigiman a wancan karan farko da ta tashi Iran ta shiga, to kaga da yanzu waɗannan Waɗanda suke tare da ita ke ba su makami suna da ƙarfin da yanzu ba ta buƙatar rigiman yanzu a kai mata cikin gida ta kare kanta. Ko ba haka ba ne abin da ya faru? Shine abin da ya faru. To based on abin da yake faruwa a lokacin, sai muka ce to ba da gaske ake yi ba. To da ne waccan maganar, la'akari da waɗannan abubuwan, yanzu sai wasu sai suka ɗauko yanzu da aka fara wannan rigiman, sai wani ya ɗauka cewa kwanan nan na yawa ne wannan. Wani ya ce mami, to kaga da yake fasiki ne fajiri, bai ma san cewa yau ita ce rana ta farko da muka dawo karatu gaba ɗaya ba. Eh, a wancan lokacin. So wannan shine abin da ya faru a wancan lokacin, muka yi magana a wancan lokacin. To yanzu mu dawo halin da ake ciki a yanzu. Ko ba komai, a wannan abin da ya faru kwanan nan, Isra'ila kullum a musulunci albadi'u shine al'azlam, wanda ya fara shine wa? Shine azzalimi. Tun daga kafa Yahudawa a Gabas ta Tsakiya da waye da waye, dama Qur'ani ya riga ya faɗa mana wa hum bada'ukum awwala marra. Tun farko dama waɗannan mutanen su suke farawa, su suke fara tsokana. To yanzu wannan na baya bayan nan, a dokar duniya da dokar ƙasa da ƙasa, Isra'ila ita ta fara kai hari ko Iran ce ta fara? Kaga Isra'ila ita ta fara kai hari. Kaga ko da ma a kaddara ba ƙasar musulma ba ce, Isra'ila ta fara tashi ta kai mata hari. Yanzu waye azzalimi? Kaga ita ce azzalimi. To yanzu wa ya kamata mu taimakawa? Wanda ya zalunci ko wanda aka zalunta? Kaga wanda aka zalunta shi ya kamata a taimakawa. Wannan harin da ta kai wajen makamanta na nukiliya, kuma ta kashe mata janarori na soja guda huɗu. A cikin janarorin da ta kashe akwai shugabansu na sojoji, akwai kuma shugaban rundunar sojoji na ƙasar wanda ta kai. Sannan ta kashe musu masana harkar nukiliya da makamashi wanda ya kai mutum shida. Kaga waye azzalimi? Kaga wanda ya fara ko? To mu muna so waɗanda suke sauraron mu su fahimci cewa ba mu da kowace maslaha a ce wai yau Allah ya nuna mana wai Isra'ila ta nasara akan Iran. Ba mu da kowace maslaha a ciki, amma muna da maslaha Allah ya nuna mana ya ba Iran sa'a ta murƙushe Isra'ila. Wannan muna da maslaha. Yanzu Suratul Rum, dalilin saukarta da Allah ya kawo alif lam mim gulibatur rum fi adana al-ardi wa hum min ba'd galabihim fi bid'i sinin lillahi al-amru min qablu wa min ba'd wa yawma idhin yafrahu al-mu'minuna. Yaqi akai tsakanin masu alaka da addinin sama da masu bautar wuta. Masu alaka da littafin sama suka yi nasara, amma Allah ya ce wa yawma idhin yafrahu al-mu'minuna, a ranar masu imani sun yi mai. To idan za a samu tsakanin masu bautar wuta da masu addinin sama, tare da waɗannan a lokacin duk ba musulmi ba ne, amma kasance waɗannan suna da alaƙa da littafin sama da annabi da sahabbai, waɗannan su yi nasara su yi murna. Kaga min babi aula a ce yanzu a yi rigima tsakanin Iran da Isra'ila, a ce Iran ta yi nasara, wallahi shine abin da duk wani musulmi zai murna a kan shi. Don ko ba komai alaƙar ta da musulunci ba yadda za a yi ka haɗa ta da alaƙa da Yahudin da ba su da alaƙa da Allah ko ta annabi, wanda da shaidar Ƙur'ani Allah ya ce latajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladina amanu Yahuda wal ladina ashraku. Su wa'anda suke sauraron mu su fahimci ba mu da kowace maslaha, kuma ba ma roƙon Allah ya nuna mana ranar da za a ce ga Isra'ila ta yi nasara akan Iran. Kada Allah ya nuna mana wannan ranar, domin a samu wannan abin ya tabbata har yanzu wani abin aro ne gawa ga musulunci. Amma a ce a wayi gari Iran ta yi nasara akan wa Isra'ila, to wannan ko ba komai ka san cewa ɗaukaka ne da musulunci, tun da yanzu da Isra'ila take faɗa da su, da wani suna take faɗa da su? To based on wannan asasin yanzu shi muke kallo. Ka ajiye duk wani ka dai san duk kishin ka da aƙida da duk abin da ka sani, in hatta maganan shi'an ne, Ka dai san abin da na sani a kai, kai baka sani ba ko? To a je wannan magana. Wanda yake bibiyar maganganun Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya san cike suke da irin wannan adalcin na cewa in mutane suna da alaka da addinin sama, lokacin da rigima za ta hada da waɗanda ba su da alaka da addini, to gara na kusan da suke da alaka da addini da waɗanda ba su da alaka da wa. Shi yasa muna da maslaha idan Allah ya taimaki Iran akan Isra'ila ta rusa ta. Amma wallahi ba mu da kowace maslaha a ce a waye gari yanzu Isra'ila ita ce za ta yi nasara akan wa. Kiran da nake na ƙarshe a wannan gabar, duk inda musulmi yake, babban abin da ya kamata a ce yayi ba magana ba ce ta alfahari, magana ce kawai ta a nemi taimakon Allah. Wanda zai yi addu'a yayi shine mafi ƙarancin abin da zaka iya yi idan kana musulmi. Kuma na rantse muku da Allah, wannan maganan ina yin ta ne khalisan liwajhillahi. Duk wanda aka waye gari yanzu a zuciyar shi yana tamanni, yana gurin Allah ya ba Isra'ila sa'a ta murƙushe Iran, na rantse da Allah munafiki ne. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Saboda haka ba ma goyon bayan Isra'ila wai Allah ya ba ta nasara ta murƙushewa, amma wallahi muna goyon baya tare da addu'a Allah ya taimaki Iran ta murƙushe Isra'ila. Kuma duk wanda bai yadda da wannan ba, bai ji wannan a zuciyar shi ba, a ce a zuciyarka kana gurin cewa Allah ya ara wa Isra'ila dama ta murƙushe Iran, na rantse da Allah akwai munafunci a zuciyarka. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Saboda haka ba magana ba ce yanzu da aka fara ta alfahari. Kar mu tuna cewa yaƙin Hunainin da aka je, annabi yana cikin su, shine jagora ɗaliban sahabbai, amma da suka yi alfahari da yawan su, Allah ya ce wa yawm Hunain idh a'jabatkum kasratukum falan tughna ankum shay'a. Ku tuna ranar Hunaini da kuka ga kuna da isti'dadi na makami da yawa, wannan yawan bai amfana muku komai ba. Wayanda ba su saba gudu ba a ranar sai da suka gudu. So abin da nake kira zuwa ga raguwan musulmi, duk abin da ake ganin ana da shi na isti'dadi, kar a dogara da shi. A dogara dama musulmi, wa man nasru illa, ba wata nasara face daga wajen wa wanda yake da abin da zai mafi karanci ko addu'a ne yayi cewa wa'annan Allah ya taimake su akan wa'ancan. Ma'ana Allah ka taimaki mutanen Iran akan wa Isra'ila. Wannan shine mauqifi na.
Wannan rikici da ke faruwa tsakanin ƙasar Iran da Isra'ila. To ku da kuke kallon yanayin abubuwan da ke faruwa a duniya, ban san me dakta zai iya fara cewa akan wannan al'amari ba yanzu haka.
To wannan fada ke tsakanin ƙasan Iran da Isra'ila ba ƙasa ba faɗa ba ne na tsakaninsu su biyu.
To.
Duniya ce ta rabu kashi biyu yanzu mutane.
To fa.
Duniya kashi biyu ta rabu.
Na'am.
Masu girman kai da ɗagawa da fir'aunanci da kisa da dajjalanci da ƙarya, gaskiya a maida ita ƙarya, baƙi a maida shi fari, fari a maida shi baƙi, da kuma masu son a yi gaskiya, a kwatanta gaskiya, haka duniya ta kasu.
To.
To saboda haka ba wai maganin Iran ba ne, ai an fara da Gaza ne.
Haka ne.
Kuma kamar yadda Pakistan ta ce in an yi amfani da makamin kare dangi na nukiliya, to ita ma za ta yi amfani da shi akan Isra'il.
Na'am.
Domin ta san ana gamawa da Iran kanta aka nufa. Kuma shi Netanyahu ai ya faɗa. Ya ce matsalan shi garuruwa biyu ne, Iran da Pakistan.
Na'am.
Ita Pakistan na da nukiliya, ita kuma wannan tana neman nukiliya.
Na'am.
Yace suke sa barazana ga ƙasar Isra'il. Saboda haka ba yaƙi ba ne wai ya shafi ƙasashen kaɗai. Zai a zo ma daga baya duk dai wanda yake yana son gaskiya kuma yana son a kwatanta gaskiya, zaka ga ana yaƙi da shi. In ka lura ƙasar Amerika kanta ai a tsage take.
Haka.
Masu son gaskiya da ba su son ana ga ana kashe mutane maza da mata, yara, civilian, da kuma masu son su yi kisan.
Dakta, ita ƙasar Isra'ila wani ɓangare za a sa take nan aka yi la'akari da maganar da kai na cewa.
To wace ƙasa ce ta shahara da kisan gilla, kashe mutane? Ko Iran ɗin da ta shiga ba mutane a gidajensu ta je ta kakkashe su ba? Ai ba mai shakka. Kuma Qur'ani ma gaya mana. Kullama auqadu naran lil harbi atfa Allah. Kullun su yaki suke so ayi yaki a kashe mutane.
To.
Domin ba su ɗauki rai wani abu ba. Saboda haka da ita da 'yan kanzaginta, wato ba dukan mutanen Amerika ba, hukumar Amerika ta yanzu.
Na'am.
Da kai hukumomin Amerika. Da tsarin duniya na danniya duk yana tare da Isra'il.
Da kuma mushrikan Larabawa duk suna kamar yadda zai suka tara ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Da Bani Quraiza, Bani Nadir da Quraish, da yake in Balarabe ya bar addinin musulunci to ba abin da yake kyama kuma kamar addini. Saboda haka sai ya haɗe da Yahudi su zama Ahzab.
To.
Saboda haka suna nan dunkule gaba ɗaya suna taimakawa juna, amma na Larabawan a asirce suke, suna tsoro kai fito.
Baya ga nan dakta, wannan yaƙin da ke faruwa tsakanin ƙasar Isra'ila da Iran, wani tasiri zai iya yi ga sauran ƙasashen duniya, musamman inda wasu ke ganin kamar abu ne da yake nema ya rabu ɓangare biyu, kila da waɗanda suke masu son a zauna lafiya da waɗanda kuma su a kullum so suke kawai su ga ana cikin yanayi na tashin tashina.
Kuma suna danniya ta abin nan yanzu da ya fara, Allah kaɗai ya san inda zai kai.
To.
Allah kaɗai ya san inda wannan yaƙin zai kai tunda yanzu da ya fara. Ita dai Iran ta ce tunda aka kashe mata mutane aka ɓata mata, to ita kuma sai ta ga bayan Isra'il.
Na'am.
Ita kuma Isra'il ta ce a ita ma sai ta ga bayan Iran, in matukan akwai mulkin shugabancin malaman addini sai ta ga bayan su.
Na'am.
To ai kaga kenan an ɗauki guri wanda yake yana da wuyan cimma kuma zai kawo rikici ƙwarai da gaske a ƙasa. Sai dai me mu ta addu'a Allah ya taimaki bayin shi kuma Allah ya taimaki wanda aka zalunta.
Haka ne. Idan aka kalli yanayin yadda al'amarin ke faruwa, za a ga wani abu ne da ake ganin kila ka iya yin tasiri ga yankunan mu musamman Afirka. To wasu na ganin cewa idan aka tafi a haka kamar yadda aka fara faɗan Rasha da Ukraine, wanda ya zama duk wasu abubuwa da ake mu'amala da su da suka shafi fulawa sai suka yi tsada. Anya wannan faɗan na Iran da Isra'ila ba zai jawo koma baya ga wasu ɓangarori na arewa, musamman ƙasashe masu tasowa?
Kwarai da gaske zai kawo tsadan mai, zai kawo taɓarɓarewar arzikin ƙasa, balle kuma in yaƙi ya yi tsamari Amerika ta shiga, ai kaga Iran za ta hana wucewan jiragen mai. In ma ya tsamari gida wuraren mai ɗin nan duk ƙone su za a yi. To kaga ai kaga duniya an shiga wani yaƙin dai duniya na uku zai kusan an fuskance shi.
Dakta, ka yi maganar mai, kuma a ƙasar mu Najeriya tana ɗaya daga cikin ƙasashen duniya masu fitar da arzikin mai. Me ya kamata a ce shugabanni sun yi a irin wannan lokaci don samun sauƙi, tunda an ce so so ne amma son kai yafi?
Eh to in mai yayi tsada yanzu a duniya, mu ƙasar mu zai ƙara tsada, to amma ma mu san ƙasar mu ma fa har yanzu yancin nan ba mu same shi ba. Wato mu bayin bayi ne.
Duk da muna samar da mai ɗin?
Duk bayin bayi ne, man ina ke zuwa, don ai suke turan ki sace shi. Su suke amfani da man, su suke amfani da dukiyar, saboda haka sai dai abin da suka san muna.
Na'am.
To amma dai ya kamata hukuma ta farka ta ga an yi samu zaman lafiya inda ake fitar da mai, sannan kuma duk wani mai da aka samu don wannan yaƙi kamar wanda aka yi lokacin na Saddam ɗin nan, an samu kuɗi mai yawa, to ya kamata a zama an yi ma mutane aiki, an gyara musu muhalli, an gyara musu mota, hanyar mota, an gyara musu asibitai da makarantu da abubuwa da yawa. Mu yi ƙoƙari mu yi shi kafin kuma Allah ya kawo sauƙi.
To a ƙarshe, Dokta, wasu na ganin cewa ai wannan wata faɗa ce kawai da ta shafi musulmi da wanda ba musulmi ba. Wasu kuma na ganin cewa anya abin ba haka yake ba.
A wannan faɗan azzalumai ne da kuma wanda ake dannewa. Don zalunci ana samun ba Yahudi azzalumi, Kirista azzalumi, musulmi azzalumi, duk ana samu.
Na'am.
Sannan ana samun Kirista na kirki, Yahudu na kirki, kuma musulmi na kirki.
Haka.
Kuma yanzu haka shine ake ƙoƙarin abin nan reni ne zan ce tsakanin wannan, amma Allah na tare da masu gaskiya insha Allah.
To madalla, muna godiya ƙwarai da wannan dama da aka ba.